Maka aljanna. Kwana a masallaci, kwana zikiri, salatin annabi akai akai.
Ke, in kin gama wasan kwaikwayon naki, ke ake jira a ciki tunda kin kawo mana katafila a cikin gida.
Wannan tsinan nan ɗan iska shine bazukar.
Ka yi haƙuri don Allah.
Kai ne ɗan tabin nan da na gani a bayana? Wai, ɗan kaka, me ya kawo ka wannan asibitin?
Ƙaran kwere mene.
Ƙarya ce wannan.
Ƙarya nake maka kenan ko?
Subhanallah.
Da wanke ma baki da Tafi.
Ayube. Ayube. Haba, ka saurare mene.
Wannan dai an yi katon banza katon wofi. Wannan wani irin lalacewa ne a ce ka zauna ƙato da kai kana kukan yunwa.
Ai na gaya muku, ɗaya ɗinka ya shigo gidan nan. Ko, gashi ya kwashe komai ya yi waje da shi. Ko, kaga yanzu kai dole ka je ka siyo min gari in jiƙa saboda gida akwai matsala tun da ba komai.
Ni ma zan sha, yaya.
To ku ɗauka. Wani fa.
Alhaji, tun da aka samu likitan gidanka, ai dole ma bokan gidanka ya shigo ko?
Ku ɗauka.
Yawwa, malam dakata ka ci ko dama kai nake nema.
To ai ni ma kiran naki ne.
Dan wulakanci da iskanci irin naka in maka waya ban gama baka kashe min waya, waye kai?
Haba Hauwa. Kin fa san halin wayata. Ya kin san ana cikin kira fa take mutuwa. Zan yi miki da gangan ne?
Kada Allah malam yi min shiru ka ji ko? Allah ya wadaran ka wallahi.
Allah wadare na?
Kwarai kuwa, tsoron ka nake ji.
Ga abin Allah wadai can a waje? A da hama tuƙeƙen banza daga fita in siyo shayi na 150 ya turmushe ni ya ƙwace da kokawa.
Taska, dan tsiya da lalacewa a kan shayin 150 ka kalli ido na ka ce da mijina Allah ya wadaransa? Kar ka manta fa zaman da kake a cikin gidan nan. Zaman kuɗin ubana kake yi taska, da haka ba a hankali wallahi.
Ai ba kuɗin ki ba ne, kuma mahaifinki ne zai bayar. Kuma yanda kike min wannan gorin gadin, yanda za a kira wancan tiƙeƙen ɓarawan mijinki, haka ni ma wata za a kira ni mai gadi mijin wata.
Taska, ni ka kalla ka ce da ni mijina ɓarawo?
Kin ga Hauwa, kwantar da hankalinki ne na faɗa. Ni ba zuwa ne mai tashin hankali ba. Ai sata yanzu babbar sana'a ce. Ai ita ce babbar sana'a a ƙasar nan tamu. Manyan mu nan da ke ganin ta wasu daga cikinsu dukka da ita suke ci. Ta fi ƙarfin yaro, shi ma a da haman karambani ne wallahi ya kai shi gurin.
Eh lallai taska. Kai ɗin nan da nake ganin kai ne ido na cikin nake ji da kai. Abinda za ka yi min kenan, ƙasa za ka ɗauka ka watsa min a ido?
Ai ko da yaushe ni naki ne, tamu ba ta batuwa. Ko an raba mu sai mun shirya. Ai in ban da tsananin rabo ma dai kuma da Allah ya ke rabon abin nan a da hamance kuma ni mai gadi ne, ai da ba shi zaki aura ba.
To wai zai aure ni?
Na?
Wa?
A'a, mai rabo mana.
Taska, da Allah ɗaya, dakata dan Allah. Duk wannan magana a manta da shi, kar a bar maganar tarihi. Taska, ina cikin masifa, ina cikin bala'i taska. Adahama ya jefa ni a cikin bala'i.
Ai na riga na gaya miki Hauwa. Tun kwanaki nake gaya miki. Mijinki tsohon ɗan aku.
Shikenan. Na ma ka taɓa faɗa ka ce ɗan akuya, me zai hana ƙarasa ƙarasa kawai.
To ai shi wai na ga kan na faɗa ne ki zo ki kama ni da laifi.
Ka gane taska? Abubuwa suna ta faruwa a gidan nan. An tsane shi, kowa ya tsane shi, ba a san abu ido a gan shi a cikin gidan nan taska. Wallahi yanzu zancen da nake maka jira suke ya dawo a masa tumbur, a masa salalan tsiya. Abin da nake so da kai taska, dan Allah dan annabi idan Adahama ya zo, kar ka bari ya shigo cikin gidan nan. Ka tsayar da shi, ka bari sai na zo. Dan Allah taska.
An gama. An gama. Wallahi tallahi ba zan bari ya shigo ba, zan ma kulle ƙofa ne. Ai ni dole in ji tsoro saboda ga motocin mutane a gida, ga mashin sun zaidu, kuma ga halinsa shi.
Iye. Shikenan ba komai. Komai ya samu gafiya. Jelatu ce ta ja mata.
A kin gane ni yanzu mu ajiye wannan. Yanzu ina da wata shawara da nake so in baki. Kin gane ita rayuwar nan Hauwa, dole ko dan halin da Adhama yake ciki kar ma ija miki masifa, kina buƙata a yi masa addu'a.
Haka ne wallahi, ni ma abin da nake son a yi kenan. To yaya?
Mu kin san ba karatun nan muka yi sosai ba, balanta na mu sashi a gaban mu te masa tofi ya warke. Amma in kika ɗauki kuɗaɗen ki da ɗan abin da yake da shi da ɗan abin da yake satowa, ku haɗa a nemi malami mai addu'a mai ƙarfi, wallahi a nemi masa sai ki ga ya daina satan nan gaba ɗaya.
Wallahi kuwa taska, ba ruwan Allah, wata sai ka ga zama limamin masallaci wallahi.
Lime?
Limami.
Liman?
Ba ruwan Allah.
To ai kuwa za a sha bata a sallah.
Eh?
Ce dai Adahama ya zama liman. Kai Hawa. Allah dai kika ce ba, amma dai abin da kamar wuya. Ni bari in je din. Ta. Adahama liman.
Taska! Taska! Zo mana!
Salamu alaikum. Ya dan umu.
Wa alaikum salam.
Gani.
Ina leƙen ku ta nan. Duk abin da kuke da wacce mata ina kallon ku. Me take gaya maka saboda na ga tana ta zuba kamar indararen ƙauye. Gaya min.
Wa Hawa?
Eh.
Yan shawarwari muke yi da ita akan wasu yan abubuwa, to shine dai muke ta maganganu.
Au. Akwai wani sirri da za ku yi da ‘yar uwata ta jini na? Ba za ka iya buɗe baki ka gaya min sirrin da kuka yi ba?
Haba ya dan umu. Ai amana guda ɗaya ce, ya za ta zo ta ja ni gefe ta gaya min sirrikanta, ni kuma haka kawai sai in kwasa da ne in dararo sai in dinga zuba maka da zancen. Wannan ba daidai ba ne, ni ba za a yi wannan cin amana da ni ba gaskiya.
To, ɗan amana. Amana ɗaya ce ka ci amana ta, ka ci amana mahaifina. Ka manta ka je ka sami mahaifina, ka yi mashi mahangurɓa a nan? Ko ka manta?
Wannan magana ce tsakanin ni da kai. Kai fa ka zo ka neme ni, ka guje ni arziki na je na yi. Waye ya sani ba kai ba ne?
Waye dukan? Ina tambayar ka ne, waye ya je ya yi dukan?
Ni ne na duka, amma waye ya sani in duka? Kai ka sani ne dukan nan.
Da abin da aka saka za ka yi kenan. To tunda kai mahaukaci ne, baka da hankali. Akwai wuƙa na nan a cikin nan, don Allah ka ɗauka ka je ka yanka tsohon nan yau mu huta.
Ni? Ni da zan kashe Alhaji? Na rantsi da Allah baka isa ka sani in kisa ba. Ni ban taɓa kisa a rayuwa. Sai ko in je ɗauka ka sani na da kishi a nan, yanzu ka sani ɗauka je wallahi ba zan ba. Ka nemo ta hanyar.
Allah ya tsare ka da kisan kai. Amma da ka je ka dake shi a nan, wannan mahangurɓa kana jin ita ba kanwa kisan kai ba ce? Da da ƙarar kwana ma sai ka burba mai nan. Ashe ka san kayi rashin hankali. To yanzu misali, sai da tara ‘yan uwana ko kuma Alhaji ya farka a nan gidan, sai na gaya mai wannan rashin lafiya da ina nan nan kai mai mahangurɓa, kana jin akwai sauran shan ruwanka a nan gidan? To yanzu kana tsammanin hakan me zai faru? Ko kwabo a nan gidan wallahi ba za ka samu ba. Ka sha sanyin banza, ka sha ranar banza, haka za a ce fita gaba mana gidanmu, kuma sai ka fita.
Ni dai duk abin nan tsakanina da kai muka yi. Ka dubi girman Allah ka rufa man asiri.
To kafin in maka haka ɗin, ka gaya min me ita Hawan take gaya maka a can da na gan ku tare.
Wa Hawa? Hawa zuwa ta ta same ni ta Goje ni arziki. Ta ce don Allah duk ranar da Adahama ya ƙara shigowa gidan nan, mijinta, in dakatar da shi daga bakin gate kai ya shigo ciki, sai in kira ta in zo in gaya mata in ce gashi ya zo.
Munafuka kenan. To kai kuma duk sa'in da mijinta izo, ka fara kira na in zo kafin ka kira ta.
To za a yi hakan insha Allah.
Ai saboda ya more ni in ka tuna. To ni ma sai na more shi, ai wannan dukan da ya min yana nan a raina.
Wa ɗin?
Shi Adahama. Na fage dukan nan fa har yanzu. Kaga cikin nan ɗina? Nan ina jin akwai wani gurin da dukan nan bai haɗu ba har yanzu ina jin dukan nan. Ba dan kaka ce ne maka ƙarya ba. Kaga kan nan nawa? Inda ka san wasu dawakai ne ke sukuwa a nan gefen. Haka nake ji.
To shikenan, tunda dai aka iya dukansa to abin da nake gani ni ya dan koma zan koma. Dama ni ma ka san abu Allah Allah nake Allah ya ka ƙarshen wannan abu, Alhaji ya raba kuɗin nan in karɓi na, wallahi duk ranar da na karɓi na ni wallahi na daina aiki a gidan nan saboda masifar gidan nan ma ni ta ishe ni.
Ikon Allah.
Kai wannan ma kafi kowa san banza. Har da wani ma tunanin Alhaji ifid da kuɗi kai a sallame ka. Dan gidan magajiya da kai a gadon mu kenan. Sai kai ta jira yadda mu ma muke jira. Ba shi kenan ba. Ni ma alhajin ne. Kuɗin nan suna nan. Kai kana nan. Amma ba ka motsi. Kuɗin nan in ka tafi ma kuɗin nan suna nan. Ko ka mutu kuɗin nan suna nan. Ka gani? Me na wani jira?
Lungui lungui gui lungui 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 yar ta gida. Lungui lungui gui lungui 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 yar ta gida. Lungui lungui gui. Ina ce mata har baki da kumfa. Lungui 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 zan yi gida. Lungui ina hango wannan bacin nan Qur'ani duk ran da ta kama da wuta. Babu yan kwana-kwana da za su zo su taya mutuwa su ɗiba karan farautar ka. Alƙur'ani. To me shanawa kenan. Lungui lungui gui. Bakin ta kumfa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai kai dai kaya asara wallahi tallahi.
Kamar yaya?
Kai fa ka ce baka wanki sai gashi yanzu tsamo tsamo ga ka da wanki.
Ke zillaziya bana son wulakanci.
Zillaziya?
Oh, ramawa ne ashe ba daɗi.
Ni kake kira zillaziya?
Na faɗa tsoronki nake.
Haruna.
Kin san girman Allah in kika sake ce min Haruna.
A mutu hallewan ba abin da ya dame ni.
Ai ko za a rasa mai jan sallar.
A rasa. Na tsokano wa kaina jaraba.
Ba karama ba nuna zan ma ban gani ba ni.
Wai ke wani irin neman tashin hankali ne wannan? Eh? Wani irin iskanci ne wannan? Duk ban ɗakunan da suke cikin gidan nan ba su isa ki brush a ciki ba, sai neman masifa da gantali a tsakar gidan nan zaki brush?
Ban ɗaki kuma? Ban ɗakin gidan nan ai tun jiya wari suke.
Wari? Kamar ya wari? Ban gane wari ba.
Warin kashin uban 'ya'yanki. Tun jiya da ya zo ya gina uban kashi a gidan nan, gabaki ɗaya ban ɗakin gidan nan wari suke yi. Ni ban ma san hawaya kike yi kike karewa da shi ba wurin wari. Ki taimaka ki siya mai body spray saboda canjin ƙanshi dan Allah. Shiga mutane ma ai matsala ne Hauwa.
A daina sa uban ƴaƴa, kalmar uban ƴaƴa in dai za ta shigo aikin mutunci ya shigo. Daddan baruwa wadda za ku yi ku haɗe ku gabje ku yi a tsakaninku, amma kar a yadda a sako primary issue.
Lallai kuwa idan ana maganar wari sai dai a tambaye ki, domin ke take yawon ta zubar.
Gara ma ni kewaye nake yi, ke kuma fa da kike zama da ɓarawo.
Kada Allah gafara can, su waye barayin? Ba su ne suke zuwa suke satowa suke kawo muku ba barayin?
Allah dai ya raba ni da ɓarawon salad. Ɓarawon abinci da fafe ya rasa abin da zai sata sai abinci da fafe. Ni duk waɗanda nake bi kike kiransu barayi suna daga zaune a ofis suke sata kuɗin nasu, amma naki mijin da fafe yake sata.
Ko sa ke magana yar kashi ne?
A gwada mana.
A'a wallahi. Ke dai ba yar arziki bace wallahi.
Inan ana ba Hauwa. Me kuke yi haka? Ya za ki tsaya tsakanin ƙanninki ku riƙa cacan baki? A irin wannan dambarwan da kuke yi ne idan baba ita shi, wato a ainihin sai ya koma ilikima in kuɗaɗen da muke jira muke ganin za mu samu, in ce Allahu zai riƙe abinsa.
Wato barin gaya ma duk watsewar garin nan naka bana dai na goyi da bayanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a, wuta ɗakin Alhaji, wuta! Wuta ku tawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah ko lallahuwa kai ka buɗe mana. Alhaji, ka dan Allah ka to ka leƙo hanci ka kaɗan ringa shan numfashi. Jama'a ku kawo ɗauki fa, ƙofar ba ta ƙi buɗuwa ba.
Yo, yo.
Ashe ka ji ma da shara na a cikin ɗakin.
Subhanallah. La hawla wa subhanallah, ama abu ne. Inna lillahi. Sun yadda za a yi Allah ya buɗe.
Na kasa buɗewa.
Bismillah, Allah ya buɗe Allah. An gaje ƙofar du Allah. Allah ka an gaje ƙofar mu shiga. Subhanallah. Mu je.
Za ta buɗe.
Ila alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Masifa ne irin masifa ne. Haba, sai ka ce gafiya.
Da Allah yi min shiru da Allah. Da ma mutane baki. Duk baki kika jawo wayannan matsalolin da yake faruwa a cikin gidan nan ba. Tun da kika zo gidan nan ba mu da kwanciyar hankali. Kin kama kin je kin kirawo mijinki. Zuwan farko ranar da ya zo ya doki dan kwamba a bakin gate. Gashi nan har yanzu ban fita daga cikin matsala ba. Yanzu kuma gashi nan kin kirawo dan uwanki ya zo yana so ya kashe min miji.
La haula wala quwwata illa billah.
Ya jan kwabo, kai mata ta mare ta.
Da Allah munafika ce mana shiru. Ko kike kashe mana uba?
Haba yayi dan kwambo, kawai sai ka zo ka sharara mai tafi. Na ga dai lakani ne da shi, lakane ne da shi kala kala. Shi yasa ya tafi sai je taimaka wa baban nan namu saboda Allah da Annabi. Dama ni na sani ai abin arziki ai bai karɓe mu ba a cikin gidan nan.
Shi yasa kika zo kika noke nan kike kuka, kike buɗe baki kamar an yanka kankana ko? To ki kiyaye ni. Me kai mishi?
Turare ne ta yi mata ta aljinnu.
Kai har ɗan banza, babu irin wannan ƙofa a garin ku ne?
Ita wata metete ta tun?
Wannan ƙofar, murfin ƙofa irin wannan na gilashin, babu shi a garin ku ne?
Yo.
Au shi yasa ka je ka dinga zira mishi turare kana nema ka kashe shi?
Ba ta gaya mata turare ne ta aljinnu ta yi mata ba? Ita tana so ta kashe ta ne?
Kai.
Ba babanta ba?
Kai malam, boka mai suna boka sai da aka kawo ma daki mai raɓe-raɓe a nan gidan. Hajiya ta kawo shi. Sai da ya gaje ba ya ga babanmu. Ka kiyaye ni.
Shara ne, zo ka wuce mu tafi.
Ba shara ne ba sha bazara.
Wuce mu.
Ita ne ta mara billahi lazim, billahi lazim ta gani.
Ai ni baki burge ni ba, da ke da shadamunan ko shara ne yake ɗaukar shi zaki ku koma da shi can inda kika fito wa halalliya gurin wannan tankin mijin naki ku kwarbe da shi.
Shige mu tafi ba komai, aikin banza aikin wofi.
Subhanallah, ya Ayuba, anya ka warke daga ainihin wato dukan da ka samu kuwa?
Ina ya warke? In kana neman tataccen giredin mahaukaci ka samu wannan ka sha fatiya ka tashi.
Ya Zaidu, ya fa kamata ku yi dan kwamba magana fa. Wallahi dukan da Adhama yi masa shine har yanzu yake gigita shi. Kaga mutum ya daddage yana zuga mutane tafi.
Kai kanka, kai. Ta waje.
To shikenan zan tafi. Naji zan tafi. To zan tafi bakin ƙofa. Amma wallahi ku kama wannan ban Allah ku daure shi. Idan ba ku daure shi ba wallahi in na fita ba zan ƙara shigowa ba sai dai in ana nema na. Don wannan daga mari wallahi nan gaba ta ɓarya zai ɗauko ya ringa dukan mutane da ita. Kun ji na gaya muku.
Kai, me yasa kamaran? Wallahi sai ka ga dalilin mari na da kai.
Kai, sai Sabira. Da Sabira da wannan yaron Gimba. Kai ga gidan nan.
Zancen banza. Ai babu inda Gimba zai je dan ka sani dan kwambo. Saboda shi ma ɗa ne a cikin gidan nan dan ka sani uwarsa tana cikin gidan nan.
To da Taska da Sabiran su ma yan gida ne amma ba su da gado, don haka shi ma Gimban ba yi da gado. Kai malam ko kudan ne kai fita.
A kan ki magana. Kan ki magana gaba ɗaya jiran tsammani ake. Wannan abu da ake tunani in Allah da yadda ake tunani haka haka za a kare ba samu za ba. Ni kai na ɗan kuɗin da ke jikina ne gaba ɗaya in na ji ma ba ƙoshi nake ba nake ficewa in nemo.
To a je can a haɗu da ƴan uwa in ya so da abin da zai faru ya faru.
To dan kwamba duk wannan borin kunyar da kake ka daina sai ka ga yin dalilin da yasa kamare ni.
Kai ma dan mahaukaci ne kanka ya kwanci. Hai baka san me yasa na koda maka mari ba, shi ma na mari wancan bata min rai kai. Lokacin da hayakin nan itirnike Alhaji a ɗakin, maimakon ka fito da shi sai ka bar shi ya mutu. Idan ya mutu maimakon miliyan 5 5 kaga binne shi za a raba gado.
To ai ni taimako nai.
To ai gashi nan ka ja mana har yanzu muna ciki.
Yaya Ayuba, amma ko in har haka ne ka ai ka tabbata cikakken mara imani. Kawai ka yi ƙoƙarin kashe mahaifinmu saboda abin duniya?
Ko kai ne hakan za ka yi.
A'a yaya. Wallahi duk son kuɗin yaya Zaidu ba zai kashe mana uba ba.
Kada ya rufe mana baki, kai ma munafuka ce. Magana nan da ni da ɗan uwana ne, ke ba ɗan uwanki ba ne wannan? Wannan mai zubin buhun kwakin? Da sai ki shiga na wannan ba na ɗan uwana ba.
Ai ala da baba, in haka ne mun raba jiha da ni da kai, babu wani maganan ƴan uwantaka a nan.
Kana da gaskiya Zaidu, ni ma wallahi duk san abin duniya na ba zan so a kashe min mijina saboda kuɗi ba.
Kai fa zillaziya.
Kina tare da mu ko kina tare da su a wannan rashin tunanin na rashin hankali su ma?
Zillaziya kuma? Ka kuma dawo gona? Tunda abin naku ya koma demokaradiyya, bana tare da kai, bana tare da su, bana tare da kowa, ni dai ina tsakiya akan katanga, bani da wannan lokacin.
Amma ku kin cika cikakkiyar munafuka.
Ga kaɗan ƙaton munafiki?
Kin san Allah, kin san Allah.
A'a, kai matsalar ka faɗa da mata.
Amma dai dan gwamba ka girman banza wallahi. Gashi nan ka masifa ka ta sa ka watsa kan gida, kowa ya tafi.
Buri na ya cika kuma na haɗa fitina ko burin mu ya cika? Duk burin mu iri ɗaya ne. Da abin da ake akan kuɗi ne.
Ta ko wallahi ni ko duk son kuɗi na ba zan so a ce an kashe mijina ba.
Yuki ta mallami.
Mana. Ke ma ɗin a zahiri ne ba ka tare da ni, amma wallahi a baɗi ne ƙungiyar mu ɗaya da ku.
Kware.
Ko a'a, kware, kowa na son kuɗi.
Na sani.
Ta fi so ta ninke kowa ma.
Qur'ani.
Ta bagari.
Wallahi mutumi na.
Da kai daga baya ka zo.
Haka.
Ni ba ni ne babba a nan gidan ba.
Haka ne.
Wuyar da na sha a gurin Alhaji ba kaɗan ba ce.
Allah.
Wallahi. Wani lokaci sai dai nemo ba uwata ta ci.
Hasbunallahu wa
Mutum ne ko wanda in ya ce maka yau zai maka ɗinka maka wando, to gobe in ka tambaye sai ce shi wallahi bai faɗa ba.
Tsandauri kenan.
Shi ne yasa daga nan da rai na ɓaci sai na hau jirgin ƙasa daga nan sai Lagos. Ban tsaya ko ina ba sai Obalande. Yanzu da aka zo alƙawarin miliyan 5 ɗin da ba kashe da ifar faɗo bai ice maka.
Takaici na gidan wasa na.
Shine gashi.
Makota na ne suka yi min shune aka saka min wawa.
Gashi ana kame.
Kai dala mu kun ishe mu da ƙananan magana, dan Allah ku fito mana da solution, kowa ya kama gaban shi. A'a.
Ke kai baka da hankali. Tsoho mai ran ƙarfe ka tara ka hana wasu su ci. Ko ba haka ba ne?
Kware kuwa.
Eh?
Kware kuwa.
Da Allah.
Tururuwa uwar jido.
Kai kaka dama da Allah. Kowa ma ya tafi inda za shi.
Kwarai kam, don lokacin walha yayi zan je in ainihin gabatar da sallah. Na'am, kwa fito mana da yadda za a yi.
Kai, sannu malam Sharani.
Yo, taska taska.
Ni fa wallahi ne mamakin ganin ka.
Taska taska. Ta yi mamaki da ta gane ko? Ta ɗauka ta mutu.
Ai abin ne ka san yanayi na rayuwa. Na ga a duniyar nan inda ake ta faman balahira a gurin nan masu kafa ma ya suka iya balantana ku da kuke dingisawa, malam Sharani.
Ta bari kana magana taska. Ta bari kada Allah ta kawo mata fitina, kawai ta yi addu'a.
Wai ina ko yaya? Ya falmata mahaifiyarku?
Ta bari taska, Allahu akbar. Ai, mama ta mu ta daɗe da mutuwa taska. Ta daɗe.
Ita ma an harbe ta?
Ita ta musu tun kafin a fara wannan rikici na gabas. Ta sani ita yadda tsofaffin mu take yi. Tana ta tafi wata rana can kauye na kakanninmu. Ta je ta bi su ta hau jirgin ruwa za ta je wani kauye. A nan ne jirgi ya kife da su. A nan ne ta yi shahada. Allah ta karɓi kwanan ta nan.
To, Allah ya ji kanta. Allah sarki yaya, mutum ne kirki. Ni fa ka gani nan, malam Sharani, shi yasa fa shahadan nan ni na fi so in yi ta a ɗaki na. A ce ina kwance an kunna min AC, ina kan katifa ko kuma ina kan fulo na, gashi dai na ji ni ina kwance na rufe da bargo, in ma zan shahada gwaran in yi a nan. Wallahi ni duk abin da ya shafi ruwa ba san sarki ba.
Tana kwance a ɗakin nata.
Eh.
Tunda ta ce Allah shi kenan ta bar magana din.
Ya to ai abin da na gani ina ruwan Allah, in ya so ka shahada a gurin sai ka yi. Malam Sharani, kai ma ina fa jarumi ne.
Yo.
Saboda abin da ya bani mamaki irin ku fa a shiga irin wannan guri a ce an fito, na ga sojoji ma an ce mutuwa suke a gurin nan, amma kai gashi ka fito kalau.
Yo, ita din jarumi ne amma ba taska ta bari wannan. Ta sani ita tana gabas ta samu lakani sosai ba.
Au Allah malam.
Yo, idan tana wannan abu da ta shiga ta fita da wannan gaba da kana ganin ta ba da tana gingisawa. Haba, idan ta shiga wani wuri ta fita ita din ta isa ta shiga. Ta shiga lakani ne wanda tana gani haka tana yi.
Sannu da ƙoƙari.
Yo.
Sannu.
Yo.
Yau an ce bam a can in ya tashi. In ya tashi an ce gaba ɗaya sai ka ji duniya ta ɗauki girgiza gaba ɗaya. Ya kuke ji?
Ta bari taska. Tana gani wannan labaru da tana yi ana ce mata taska. In tana can ba za ta yi ta ba fa. Tana zaune wata rana tana cin abinci a bayan gidan Alan Gubro Allah rama wannan inda tana bata abinci.
Eh.
Taska da ta ba da dam. Tana ci abinci ba taska. Ba ta tana duba sai ta ga hannun mutum ta faɗo a cikin kwanon abincin ta haka. Ta duba ta gani ta ce la haula wala quwwata. Ta rude ta tashi a taska. Ha?
Hannu?
Alan Gubro ina fada mata wannan magana. An jima kadan sai ga wani ta fado kuma cikin abinci aboki wannan muna zaune muna ci abinci. Kunnuwa wannan fa kunnuwa na mutum.
Eh.
Ka gan shi wani warwarwarwa tana yi kamar tana da rai. Tana fada mata ba taska, ita ba tana ji labaru tana nema ko? Taska ta yi addu'a kawai kada ta bari masifa ta zo.
To shikenan, ni bari ma baka na baka lafiya.
Yo.
Kai, wannan labarai ba daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, alhamdulillah. Tunda hajiya ta zo kuma kowa ya haɗu, kamata ya yi a yi mana bayanin abin da ya tara mu.
Gaskiya kam.
Yaya Ayuba.
Na'am.
Ina mai shaida maka cewa kowa ya haɗu kamar yadda ka buƙata. Saboda haka muna sauraron ka kai mana bayanin abin da ya sa ka tara mu.
Haka ne.
Haba dan Allah, wannan wani irin wulakanci ne kai da kace zaka tara mu a mitin, sai kawai mu ganka da kalangu? Ko da yake dama in tururuwa ta so lalace.
Ni kuma ina ganin wannan kalangun na ni yanda ma za a juya ne ina ga yafi min keso 15. Saboda wannan kalangun nawa ya fi min wannan yan da ake shafawa. Ai wani hasken banza, ai wani kyalkyali, ana tafiya ana ƙarni.
Man ambi?
A gahi?
Ai na rantse da Allah na wuce ka kalle ni ka ce ina shafa man ambi, saboda ga raba gaddama ga uwata nan a zaune. Kai har ka isa ka kira ni da man ambi? Kaf gidan nan babu fari, har sai da uwata ta zo gidan nan sannan cewa kuka ga farin fata a gidanku, gaba ɗayan ku baƙaƙe ne kamar an makwalta tiri kallon ku.
Ke gyara bakinki, uwar mu fara ce kaltas ragal kuma cakula kala ce, ki kalli Azima yar uwata za ki ganta hasken ta fayau.
To Allah ku dakata, to Allah ku saurara. Ha, yaya Ayuba, ka yi mana bayanin abin da ya sa ka tara mu a wannan wuri ne.
To bismillahir rahmanir rahim. Jama'a salamu alaikum. Abin da ya sa na tara ku a nan gurin. Rayuwar da muke ciki fa ta yi nisa. Abin nan nake gidan nan karewa ike, mu ma ɗin karewa muke, kwanan mu karewa ike, ƙarfin mu karewa ike. Ba abin da za mu ci a gidan nan ya fara nisa. To kun ga wannan kalangu shine sana'a ta a Lega ma in buga shi in samu abin da zan kashe ni ma in ci abinci. To saboda haka na tara ku zan muku bayanin wanda duk ike ra'ayi sai in shirya sai mu tafi Marabar Jos.
Allah ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe. Mu bi ka ina Maraban Jos muna kiɗa? Allah ya sauƙi tsiya lafiya ba a nan ba wallahi. Tun nan ba maroƙi.
Ai wannan kalangun ni da shi nake ci da shi nake sha. Ya fi abin da kike tunani har kike cin maroƙi. To ya fi roƙon shi ne gaskiya, ba fita nake in kama ɗaki a wani gari in ta yi ta harkar bariki.
Me kake nufi da wannan magana dan kwambo? Dan kwambo ka kintsa bakinka fa.
Ka ga yaya dan kwambo. Ni dai ina da shawara. Ga shawara zan bayar. Kada la me ka wani tsatsare da ido.
Ke kin taba gadar abin arziki ne da har zaki ce mutane kina da shawara?
Kai gada kai? Abar arzikin gada kai? Aikin banza aikin gobe na san da shawara an wani zuzzuba min gizo saboda tsabar an tsare ni ba a san a ji zancen wannan.
To Allah ku dakata. Wato ba a karɓi shawaran yaya Ayuba ba. Ita kuma za ta yi bayani, ya kamata ku batta ta yi bayanin ta.
Ni dai shawarar da zan bayar. Duk wani halin da muke ciki da wannan tashin hankali da wannan dambarwar, me zai hana a nemo ta ni ‘yar uwanmu?
Tani? Wace ce kuma Tani? Tanin banza tanin wofi?
Ba shakka hajiya, ai dole ai ki kasa gane wace ce ta ni, kina kishi da ita sannan kuma kina kishi da mahaifiyarta, ai dole ki mata tani.
Salamu alaikum, wai tani dai likita? Wacce ta taɓa min allurar ƙarambosuwa?
Ya yi ɗan ƙwambo. Azima da kake ganinta, to bari in gaya maka, ya fi ƙaunar tani da Azima da kake gani.
Allah!
Wallahi.
Ai ko wallahi ƙarya ne. Ba dai tani ba wallahi. A ce duk gabaki ɗaya ayan Alhaji babu wanda yake ƙauna sai tani?
Ai ku hajiya ba son gaskiya kike ba.
Yayi dan kwambo. Idan har ba a yarda da maganar da nake faɗa ba, a nemo Taska.
Kai.
A'a, ina zuwa. Ina zuwa. In dai Taska da gaske ya san maganar nan.
Kai.
Ya ƙari na zuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muguwan nufaka ki sai dai ta faɗa kanki.
Kai ne mai muguwan nufaka, dukkan ku ga kunan kun zauna masu mugun nufaƙoƙi. Bari ka ji in gaya maka, kwalelan kare da hanta kura wallahi. Tafi ƙarfinka ga tsiya kawai.
Mutumina! Taska! Taska! Zo. Zo gani nan a sama, gani nan.
Ya farka ne?
Me ya alaƙar ka da farkawarsa? Ko ya farka ko kar ya farka, kai daga nan har yau matanadi baka da wata alaƙa da farkawarsa.
Haba bazuka, ya zaka faɗa haka? A gaban ka ba ni ma ake ma alƙawarin kuɗin na fa.
To Alhaji da ya maka alƙawarin kuɗi da alƙawarin Alhaji da busa usur ɗin da yake kan ƙirjinsa duk ɗaya ne, har ƙara busa usur ɗin domin ka ji sawun ɗinsa fiye da alƙawarin Alhaji. Ka zo wata 'yar gardama za ka raba mana a cikin nan, wani Allah ka sami 'yan kuɗaɗen da za ka sai mashin irin wancan na Zaidu.
Allah.
Alƙur'an.
Yanzu za a haɗa.
Yanzu shigo kawai. Shigo. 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 Taska. Zance ya ƙare. Gashi nan zai zo. Ai na kira shi. Da zai fara mamita ya gare na a ɓaci. Ce masa zo.
Dole ya zo tunda mai gida ɗan mai gida ya
A yi zo a yi ta ta ƙare. Duk abin da za a yi ta ta ƙare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zo nan Taska, zo nan. Zo nan. Ya yi gashi nan.
Lafiya ne?
Lafiya lau, ina kwana?
Lafiya lau.
Ka san me yasa na kira ka?
Wani abu ne faru?
Lafiya lau. Tambayar ka nake so in yi. Da Allah ka daɗe a nan gidan tare da su Alhaji. Mu ba ma nan.
Gaskiya ne, akan Alhaji mu ba abin da ba za mu yi ba. Ko da da ɗaci ko da da zafi.
Yawwa. To magana nake so mu yi akan ta ni. Abin da yasa ka ji ne maka magana akan ta ni. Kana ga idan aka kawo ta gidan nan kuɗin nan ba zai fito ba?
Waye zo da wannan shawarar?
Ni ne.
Kai! Ai wannan shawarar sai dai Hajiya. Domin Hajiya ita ta zauna da Tani ta san wace ce Tani. Kai ba zaman gidan nan kai ba.
Haka ne.
To ai an zo gurin. Ai wanda ya ce a kawo Tani to ya ka ƙarshen wannan dambarwar da ake.
Yawwa.
Wallahi in dai Alhaji zai zira idansa iga ga shiga Tani. Tana cewa a ba da kuɗin nan an ba da su.
Ta haike ka. Je ka mana.
Ai ina so in
Kai ka ja ba ka riga ka gama naka, tashi ka je. Tashi ka je, ka gama. Tashi ka je.
To shikenan.
Wato kai an ce ka je abinka kuma ka dage, ku zo ku ji.
Kina la gafara can da Allah, mana abin arziki kin so kin tsorata. Menene?
Ban ga baba ba, kuma bai sama kan gadon shi, kuma babu kujeran turawan shi.
Salamu alaikum.
Ba fa a sallama fa a banɗaki.
Haka ne. Da Allah baba, idan kana ciki dan Allah dan annabi ka fito. Baba, dan Allah kaga har na durƙusa. Dan Allah baba, dan Allah kaga wallahi wahalar neman ka muke dukkan gidan nan. Baba kar ka fito mana tsirara, amma baka da wando ka sa. Ni sai in shigo ma in goya ka wallahi kaga har tsugunawa na yi.
Ba mutum ba a bayan nan gaskiya.
Kai ki daina magana, in yaji muna da yawa ba zai fito ba.
To gaskiya babu kowa, ba ƙarar ruwa ma a bayan nan, ban yi tunanin yana ciki ba.
Mai da Allah da maza. Baba dan Allah dan annabi. Dan wallahi tallahi sai ni daga nan har ƙasa sai wallahi in goya ka in saukar da kai.
Ka gani mun gama tona wa kanmu asiri, aljanu duk sun ji sirrinmu.
Kai dama can da aljanu a gidan. Ku to mana. Taska! Taska! Ina kake ne?
Ina alhajin kada Allah ya masa.
Warewa ba, amma ba wace warewa ba, dan na san me ke ranka.
To yana ina?
Kai za mu tambaya kai da kake bakin ƙofa. Mu dan cikin gida babu shi, ko ina mun diba babu shi.
Wa?
Alhajin.
To ai ni ina bakin ƙofa nan babu wanda ya fito daga nan gurin ya fita. Banda gimba. Wallahi babu wanda ya fita, kuma ga ƙofar nan dai ga tana a kulle take.
Irin wannan rufewa kake wa ƙofa?
Ka kashe mu. Miliyan 5 5 ɗin mu wallahi sun fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye buɗe ƙofar nan kuwa?
Kai za mu tambaya.
Na rantse da wanda ya halice ni ba ni na buɗe ƙofar nan ba. A kulle take. Amma dai ku wallahi tallahi. To ku da kuke cikin gida ba ku baki ba ku duba kun gani ba ta ina zai fita, sai ni za ku zo ku hau faɗa.
Kai da kake bakin ƙofa akai kai ka bari ya fita.
To wai yanzu in ba a gan shi baya kenan za a yi?
To ba kai ka ja mana ba? Da Allah ya sa lokacin da hayaƙi bula ɗakin nan, ka ƙyale shi hayaƙi ya mutsutsuke shi, an kai shi an binne, da yanzu kasafi ake.
Biyawa gida ne na ɗauko ƙadimi domin mu karanta bi ma'ana ko Allah zai bayyana mana shi. Sai ya dazo laziya, izufi nawa za a baki?
Ya?
Yaya Ayuba.
Na'am.
Izufi nawa ne za a baka?
Kai, mu sake kiran madaki ya dawo.
Ina bayan hajiya akan maganar nan.
Ban gane kana bayan hajiya ba.
Dungwan, dungwan. Kun san Allah na yau ka ba za ku neme ni ba. Ubanku ya zunguru sama da kara. Yana can birnin gwari gurin sarkin aljanu ya riƙe shi ba zai sake shi ba. Daga nan garin ku doshi birnin gwari. Raɓe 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 haka har birnin gwari kuna zuwa ku tiris.
To in haka ne a lissafa kwana 3 in bai dawo ba a yi addu'a 3. Kuma za mu yi ta 7. In ya kuskure ko mun yi addu'a 7 ya dawo Allah sai ya koma.
Daga lahirar?
Ranar 7 ranar raba gado.